Bayan haka, dalilai da yawa sun nuna wannan matsalar tsadar farashin kayan masarufi abu ne da za a iya gyara shi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, amma fa in an sa a zuciya. Lalle Allah yana taimakon bawan da yake taimakon ɗan uwansa bawa. Dalilai sun nuna kamar haka: duk nau'ikan kayan abincin da muke ci, babu wanda ake shigo da shi. Dukkaninsu a nan muke noma: shinkafa, gero, dawa, masara, alkama, doya, dankali, rogo, duk a nan muke yin su da sauransu. Shekara 8 da ta wuce, bodojinmu a rufe suke, balle mu ce shigo da su ake yi, an rufe boda yanzu mun kasa, an kasa shigo da su, mun kasa ci. Mu muke nomawa, ba fitarwa ake ba. Ka kaddara fitarwa ake yi, in fitarwa ake shi ya jawo tsada, kamar yadda wasu masana tattalin arziki suke cewa, har suke cewa kuɗaɗen da aka ba gwamnoni yanzu in suka sai abinci suka rabar, abinci zai sake tashi saboda ana fitar da shi. Narendra Modi na India cewa ya soke fitar da shinkafa. Shinkafa ba ta sako ba? Jama'a ba su samu sauƙi ba? Duk wayannan abubuwan a nan ake yin su. Me dalilin tashin farashinsu? Dalili na biyu, duk waɗannan kayayyakin na abinci ai da naira ake siya, ba da dola ba. Don me yasa za su tashi? Ka je Dawanau ko wata kasuwa ka miƙa dala ka ce a baka kwanon masara ko dawa? Naira ce. Dalili na uku, wani zai magana taki. Mu muke yin taki a nan. Duk manoma sun sani a Port Harcourt ake yin taki da kuma wasu sassan jihohin Najeriya. Har a Sharaɗa akwai kamfanin taki a nan. Dalili na huɗu, idan muƙaddara gwamnati ta janye tallafi akan taki, ku gwamnoni don me yasa za ku janye tallafi akan taki? Najeriya zaman federation muke yi. Federal government suna da rules and regulations nasu, jiha ma tana da damar nata. Sama za ta ce ba za ta yi abu kaza ba, ƙasa ya duba maslahan mutanen sai ya ce zai yi. Shine federation ɗin ai. Me yasa ba za a ga cewa takin ya wadata, a sa masa subsidy ɗin, a sa wa takin subsidy? Duk rawan me ake yi ne? Duk ba mulki ba? Mutane su ake yi wa. Ka nemo musu hanyar da za su samu sauƙi mana. Ku siyo takin, a rage farashinsa, a kai shi inda ya dace, a kuma ɗau tsatsauran mataki ga duk wanda ya karkatar da shi daga inda aka tura. Abubuwa za su gyaru ko ba za su gyaru ba? Za su gyaru. In an yi magana, wasu kan ce ai harka ce ta administration, ma'ana kwangila. Ka kane da kai da kwangilar da administration ɗin, wal akhiratu khairu wa abqa. Da kwangilar da administration ɗin duk a nan za ka bar su, kuma ka je can a ce maka ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sai ka zaɓa wancan ko wannan, alƙawarin Allah ba zai tashi ba. Dalili na biyar, shekaru 39 da suka wuce, 1984, mun taɓa experiencing irin wannan rayuwa. A wannan lokacin wani mataki aka ɗauka? Da gudu aka kafa cooperatives ko'ina a cikin Najeriya. Kayan da baka isa ka siya ba aka kawo maka shi har ƙofar gidan mai unguwarku, kuma a farashi kankani, kuma ka je ka siya. Mutanen da suka yi wancan lokacin su ne har yanzu, su ne har yanzu. Yayan wana masu girma, mu roƙi gafara Allah. Lalle Allah mai gafara.